آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله.
Bismillah walhamdulillah wa salawatu rabbi wa salamuhu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwana masu albarka da muke haɗuwa da ku ta wannan tasha mai albarka, Allah ya ƙara mana albarka. Ci gaba da jerin darussanmu kan rukunin imani, a darasinmu na baya maganar mu ta tsaya ne kan hashru al-khala'iq min quburihim ila al-mawqif li fasl al-qada, cewa Allah subhanahu wa ta'ala bayan dukkan halittunsa da suke cikin kabari da wadda ma da suka mutu ba su samu aka sa su cikin kabarin ba saboda sun mutu a ƙarshen duniya, ba wadda zai sa su cikin kabari, an yi busa duk sun mutu lokaci guda, da kuma wadda gabanin haka ko wasu dabbobi suka cinye su, to Allah zai yi hasharin su bayan ya yi ba'asin su, bayan ya fitar da su daga kabari an sake busa musu rai, sai kuma ya tara su a fili guda, filin kiyama. Filin kiyama wadda a wannan wajen mutane za su shiga cikin tsanani da wahala da fitina da bala'i, wadda a karatunmu na baya mun karanta dogon hadisi da ke nuna cewa a wannan filin matsala da bala'i da fitina da tsanani ya kai wa mutane yadda ya kai, har suka tafi wajen Annabi Adam a matsayinsa na annabi na farko, ba rasul ba. Bayansa kuma suka tafi wajen manzo na farko, awwalu rasulin ba'athahu Allahu li ahli al-ard, annabi Nuh. Bayansa suka tafi zuwa ga Annabi Ibrahim alaihi salam, manzo na gaba. Bayansa suka tafi ya zuwa ga Annabi Musa, suka tafi zuwa ga Annabi Isa, daga ƙarshe suka zo wajen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. وانتهت النوبة إلى محمد صلى الله عليه وسلم فيقول أنا لها أنا لها، فيذهب فيشفع عند الله تعالى في أن يأتي لفصل القضاء. To a wannan lokacin, bayan a wancan karatun mun ambata cewa zai faɗi a ƙarƙashin al'arshin Allah ya yi sujjada wa Allah, sai Allah kuma ya masa buɗin kalmomin da zai yaba ma Allah subhanahu wa ta'ala. Bayan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yaba ma Allah, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce masa ya ɗaga kansa daga wato ruku'in sujjada nan da ya yi, ya kuma tambayi abin da yake so, wasal tu'ta, ka tambayi abin da kake so a baka shi, washfa tushaffa, sa'an nan ka nemi ceto kuma a baka ceto. Dama wani hadisin da Imam Muslim ya ruwaito shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa shi ɗin nan shine awwalu man yaqra babal janna, kafin nan ana awwalu shafi'in wa awwalu mushaffa, shine farkon wadda zai iya isa gaban Allah ya nemi a bashi ceto, kuma shine farkon wadda in ya nemi ceton za a amsa masa. Awwalu shafi, awwalu shakhsin يتقدم لطلب الشفاعة هو نبينا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وأول من يعطاها هو نبينا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Ai zai yi mutum biyu ko mutum uku ko mutum 10 su nemi a ba su abu, sai ya zama ba wadda ya fara neman wannan abun gashi aka fara bayarwa ba, a fara ba mutum na bakwai ko na takwas cikin 10. To Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine farkon wanda zai tsaya gaban Allah bayan an ce ya dago kansa, bayan ya dago kan nasa sai ya nemi a bashi ceton mutane. Sa'an nan kuma bayan ya neman wajen amsawa daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala, shine mutum na farko da Allah zai amsa masa wannan ceton da ya nema, wanda kuma a karatunmu na baya mun ce wannan din shi ake kiransa al-maqamul mahmudul ladhi yahmaduhu alaihi al-awwaluna wal akhirun. Halittu na farko da annabawa da wadda ba annabawa ba, da mutane da aljanu za su yaba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kan wannan matsaya da ya tsaya na je gaban Allah subhanahu wa ta'ala Kan Allah ya zo ya rarrabe, ya yi hisabi wa bayansa kan abin da suka aikata a duniya. Kuma wannan hadisi ko wancan hadisin da muka yi ta karatunsa a karatun baya ya nuna daraja da matsayin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da yadda Allah ya fifita shi akan sauran manzanni din da kuma Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam idan ya nemi ceton Allah, sai Allah ya zo domin lifaslil qada, ayi alƙalanci, ayi hisabi, kowa ya san makomarsa. Shine kuma wasu nasoshin suke nuna cewa waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa waji'a yawma idhin bi jahannam yawma idhin yatadhakkaru al insanu wa anna lahu dhikra hal yanzuruna illa an ya'tiyahum Allahu fi dhulalin min al-ghamami wal mala'ikatu wa qudiya al-amru wa ila Allahi turja'u al-umur. Ba komai mutane suke jira ba face Allah ya zo musu domin a yi hisabi. A wannan filin ana tsaye, ba komi ake jira ba. Hal yanzurun, ai ma yanzurun illa an ya'tiyahum Allah, sai Allah ya zo, mala'iku su zo tare da shi. Shine waja'a rabbuka, sai Ubangijinka ya zo, wal malaku saffan saffa, da mala'iku safu safu, a yi hisabi. Sai kuma waji a yau izin bi jahannam, a wannan yinin sai a zo da jahannama, wadda in an yi hisabi dama ya cancanci wuta, shikenan sai ya shiga wuta. Yau ma izin ya tazakkarul insan, a nan ne mutum zai yi ta tuna abubuwan da ya aikata a nan duniya, wa anna lahu dhikra. Amma tunaninsa ɗin nan ba zai masa fa'ida ba, saboda in ma yi tunanin me yasa na yi kaza ko kuma na yi kaza na yi kaza, me yasa a wancan lokacin ne, ba za a dawo da shi duniya don ya gyara ba. Ba za a dawo da shi duniya don ya gyara ba. Yanzu dai kafin mu mutu shine muke da dama. Idan muka tuna cewa kaza da kaza da muke yi sun saba wa shari'ar Allah, sun saba wa abin da Allah yake so, sai mu yi ƙoƙarin nisantan su. Yau ne in kai nadama, nadama za ta iya amfani wa bawa. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi Allah ya zo ya yi hisabi, fa yushaffi'uhu Allah fi dhalik, wa hiya awwalu ash-shafa'at wa hiya al-maqam al-mahmud. فيجيء الرب تبارك وتعالى لفصل القضاء كما يشاء والملائكة يجيئون بين يديه صفوفا. ملائكو كما za su zo kamar yadda tare da Allah din, kamar yadda na karanta cikin ayan waje rabbuka wal malaku saffan safa, da kuma sauran ayoyi, hal yanzuruna illa an ya'tiyahum Allah fi dhulalin min al-ghamami wal mala'ikatu wa qudiya al-amr. Idan Allah ya zo ga tawagar mala'iku tare da shi, to a nan kuma wa yu'radu al-ibad ala Allah fa yuhasibuhum ala a'malihim, sai a bijirar da bayi ga Allah, sai ya musu hisabi kan ayyukan da suka yi ta aikatawa a gidan duniya. Mai kyau su ga mai kyau sakamakonsa, mummuna kuma su ga mummuna, in ba Allah ne ya yi afuwa wa bawansa musulmi ba. A taƙaice za a bijiro da bayi, Allah subhanahu wa ta'ala ya musu hisabi akan ayyukansu, ya musu hisabi akan ayyukansu. Dangane da hisabi, malamai suna cewa kashi biyu ne. Akwai abin da ake kiransa al'ard. Wannan shine irin nau'in hisabin da ake yi wa bawa mumini, a bijiro masa da duk ayyukan da ya yi, a nuna masa bidiyon aikinsa, kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, sai ya ce ya Allah na yi. Sai ya ce to a duniyar na suturce ka, na ɓoye ka, kayi wannan laifin wani ma bai gani ba, wa ana aghfiruha laka al-yawm, yau kuma na gafarta maka ko zan gafarta maka. To wannan shine nau'in hisabi da ake yi wa mumini. Sai kuma shi kafiri, wadda su kuma za a musu hisabi ne ta hanyar ambato laifukansu, da la'alla wani kafirin ya yi kyakkyawan hali, ya yi amana, ya yi gaskiya, ya yi kaza, ya yi kaza. To amma daga ƙarshe wani sai ya ce bai yi ba, sai a nuna masa ayyukan nasa gashi nan yana aikatawa, sai ya gani, a yi munakasha da shi, a tattauna da shi. Wa man nuqisha al-hisab uzib, duk wanda kuma aka yi munakasha da shi, tattaunawa, kayi kaza, ya ce ban yi ba, a tabbatar min, to lalle wannan za a azabta shi. Dangane da na kafirai din da na muminai, Al'ard wal hisab, Allah ya yi bayanin su cikin ayoyi da dama a cikin Alqur'ani da kuma hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Cikin nasoshin Qur'ani masu yawa Allah subhanahu wataala yana cewa wa uridu ala rabbika saffan laqad ji'tumuna kama khalaqnakum awwala marra. An bijiro da mutane ga ubangijinsu safu safu. Hakika kun zo mana a wannan filin kamar yadda muka halicce ku a farkon lamari. Kun zo mana loɓa, kun zo mana ba riga, kun zo mana ba wando, kun zo mana ba takalmi, ba fula, ba komi. Laqad ji'tumuna kama khalaqnakum awwala marra wa uridu ala rabbika safa. An bijiro da su safu safu. A wata aya Ubangiji yana cewa waman azlamu mimman iftara ala Allahi kadhiba ulaika yu'raduna ala rabbihim wa yaqulu al-ashhadu ha'ula'i alladhina kadhabu ala rabbihim ala la'natullahi ala adh-dhalimin. A ganin ma ana maganan kafirai, su ma za a bijirar da su, daga ƙarshe za a musu hisabi, a yi munakasha da su, da ƙarshe za a zabtar da su, har ma Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da la'anansa da tsinuwansa da nisantarwa daga rahama ga waɗannan azzalumai ɗin da Allah yake cewa haula allazina kadhabu ala rabbihim, waɗannan su ne suka yi ƙarya wa ubangijinsu, suka kuma ƙin gaskata wanda suka zo da gaskiya, manzanninsa. A wata ayan kuma Allah subhanahu wata'ala yana cewa wa wudi'al kitab, lokacin hisabi sai a abin ɗin littafi, a baza littafi, a sanya littafi, a aje littafi. Idan aka yi haka, fataral mujrimina mushfiqina mimma fi, masu ijrami, masu laifi, kafirai da sauransu za su zama suna tsoron abin da ke cikin littafin don zai tona musu asiri a filin da ga na farko ga na ƙarshe ana tare, ba wani da ya kauce daga wannan filin. Fataral mujrimina mushfiqina mimma fil kitab wa yaqulun ya wailatana, ya kaitonmu, za su rinka cewa ya kaitonmu, ma li hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadira wala yadhlimu rabbuka ahada. Idan aka bijiro da su, ga sunan suna ta tsoron abin da za su gani cikin littafin su, sai su rinka ce ya kaitonsu, me yasa wannan littafin baya tafiyar da ƙaramin abu ko babba face ya ambace shi, ya zo da shi, illa ahsaha. To wannan littafin duk abin da bawa yayi a rubuta shi. La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa hafizaha wa ahsaha wa wajadu ma amilu hadiran. Duk abin da suka aikata a duniya sun same shi gashi an rubuce shi. Dama kuma inna alaikum lahafizin kiraman katibi ya'lamuna ma taf'alun. Sannan kowane mutum yana da wani abu kamar rediyo a abin ɗinsa wajen wuyansa. Wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban, sai a fitar masa da shi ba a matsayin bidu, a fito masa da shi a matsayin littafi gashi nan. Yalqahu manshuran, a baza masa shi a gabansa. Iqra kitaba, kai da kanka karanta. Kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba, kai da kanka ka isa kai hisabi ma kanka. So mujrimai mushfiqina mimma fihi wa yaquluna ya waylatana ma li hadha alkitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wajadu ma amilu hadira wala yadhlimu rabbuka ahada. Ubangiji baya zaluntan wani. A wata ayan Allah yake cewa fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu hisaban yasira. Wannan littafin da aka fito da shi, wani sai a ɗauke shi a bashi ta hannun damansa. Ya Allah, ka sanya mu daga cikin bayinka da za su karɓi littattafan ayyukansu da hannunsu na dama. Saboda duk wadda aka bashi littafinsa da damansa, fa sawfa yuhasabu hisaban yasira, za a masa hisabi mai sauƙi. Wa yanqalibu ila ahlihi masrura, zai juya zuwa ga iyalansa yana cikin farin ciki. Alhamdulillah, an bar littafi na ta hannuna na dama. Kamar yadda a wata suran Allah subhanahu wa ta'ala yana ce fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu hisaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi masrura. Wato a nan suratul mutaffifin da kuma can suratu al-ma'arij. To ɓangare guda kenan. Sai kuma wadda za a ba su littafin su ta hagu ko kuma a ba su ta bayan bayan su. Shine malamai suke cewa za a fuda cikin su hannun ya fito ta baya, sai su karɓi littafin da hagu ta baya. Shine wa amma man utiya kitabahu wara'a dhahrihi fa sawfa yaɗu thubura wa yasla sa'ira. Wadda aka bashi littafinsa ta bayan zahar ɗinsa, bayan bayansa, to irin wannan zai yi ta kiran subur, ya taɓewansa, ya halakarsa da sauransu.
Wa yasla sa'ira, daga ƙarshe kuma zai shiga wuta. To a ɗaya surar kuma Allah subhanahu wa ta'ala yana bayyana cewa wa amma man utiya kitabahu bi shimalihi fa yaqulu ya laitani lam uta kitabiya. Ba a bani ba, bayan kuma an bashi. Walam adri ma hisabiya, ban san yaya hisabi na zai kasance ba. Ya laitaha kanat alqatiya, ya kai tonsa da ma ya mutu. Ma aghna anni maliya, a duniya dukiya na bai wadatar da ni ba, na tara dukiya. Halaka anni sultaniya, mulki na ya halakar da ni. خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه إنه كان لا يؤمن بالله العظيم ولا يحض على طعام المسكين وليس له اليوم هاهنا حميم ولا طعام إلا من غسلين لا يأكله إلا الخاطئون إلى آخر الآيات. Kaga irin wannan sai ya ce shi ba bashi littafin ba, bayan kuma an bashi. Ba a bani littafi ba, haka zai faɗa. Allah subhanahu wa ta'ala sai ya bayyana cewa dukiyansa ɗin nan bai amfanar da shi ba, mulkinsa bai amfanar da shi ba. Ma aghna anni maliya, halaka anni sultaniya, mulkin shi ya ma halakar da shi. Dama yana cikin manya-manyan abubuwan da suke halakar da mutane a nan duniya, ko ya zama dukiyan mutum ko kuma mulkinsa. Waɗannan sabuba guda biyu suna cikin manya-manyan sabuban da mutane sabida su suke kin gaskiya. Ya ga ai gaskiyar wasu talakawa ne ko suke binta ko kuma suke faɗanta. Qalu anu'minu laka wattaba'aka al-arzalun, wato makaskanta daga cikin mutane wadda ba kowa ba, ba su da mulki. Ko kuma ya zama dukiya, innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. To a kiyaman bayan ya ce shi bai samu littafinsa ba, bayan kuma kowa an bashi nasa, bayan ya faɗi wannan sai ya ce halaka anni sultaniya, mulki na shi ya halakar da ni. Ma aghna anni maliya, dukiyata bata wadatar da ni komi ba. Allah sai ya ce khuzuhu faghullu, ku kama shi, ku ɗaure shi, ku sa shi cikin aghlal, thumma aljahima sallu, sannan a cikin wuta ku shigar da shi. Kafin kuma a sa shi wutan, thumma fi silsilatin zar'uha 70 zira'a, cikin wata sarƙa za a nannaɗe shi a ɗaɗɗaure shi, wadda zira'inta tsayinta ya kai zira'i 70, zira'i 70. A shigar da shi, a ɗaɗɗaure shi, a ninninkin shi, sai a jefa shi. Me yasa? Innahu kana la yu'minu billahi al-azim wala yahuddu ala ta'amil miskin. Sababin bai yi imani da Allah mai girma ba. To haka dai Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ta ambata mana yadda hisabi zai kasance. Yawma idhin yasduru an-nas ashtatan liyuraw a'malahum faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Nassoshi suna nuna cewa Allah subhanahu wa ta'ala duk abin da bawa ya aikata to zai gan shi. Sai dai in Ubangiji, in wancan bawan yana cikin mumine, Allah ya so ya yafe masa sai ya bar wannan abin din. Amma idan mutum ya aikata mummuna kuma kafiri ne, to duk sai ya ga sakamakon munanan ayyukansa. Banda kafircewa da Allah ya yi da ya yi shi wannan kafirin, da kuma ƙin imani da manzanni, sai kuma rashin sallah, rashin azumi, rashin kaza, abubuwan da aka ce a yi ɗin nan, bai yi tauhidi ba, bai bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, sa'annan bai bi umarni ba. Ga kuma ya faɗa cikin shaye-shayen giya, ya faɗa cikin riba, ya faɗa cikin zinace-zinace, ya faɗa cikin liwaɗi, ya faɗa cikin wannan laifin ko wancan, ya tawaye ma'auni, ya zalunci mutane haƙƙinsu da sauransu. Duk waɗannan abubuwan sai mutane sun game sakamako a kansu. Kafirai sai an musu hisabi kuma an musu azaba akan kowane laifi daga cikin laifuffukan da suka yi wa Allah subhanahu wa ta'ala. To kamar yadda na ambata, nau'in hisabi biyu ne. Shi mumini za a ce kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, ya ce ya Allah ne, sai ya ce to a duniya waɗannan laifuffukan da kai, tun da kai ba masumi ba ne, dama za ka iya laifin, na suturce ka da yawa daga cikin su ma kayi mutane ba su gani ba, a yau kuma zan yi me, zan gafarta maka, je ka. Amma shi kuma kafiri in aka ce kayi zai ce bai yi ba, sai a tattauna da shi, a nuna masa, ya karanta daga littafinsa, shi da kansa ya hisabi wa kansa, da ƙarshe sai ya shiga wuta. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man husiba uzzib, man husib uzzib. Fa qalat Aisha فقلت أوليس الله يقول فسوف يحاسب حسابا يسيرا؟ قالت فقال إنما ذلك العرض ولكن من نوقش الحساب يهلك. رواه البخاري ومسلم. حديث نن Nambansa a cikin Sahih Bukhari hadisi ne na 103, cikin Sahih Muslim 2876. Aisha radiyallahu anha da ta ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda aka masa hisabi to za a azabtar da shi. Cikin ayoyin da muka ambata ta ji fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi, wanda aka bashi littafi ta damansa, fa sawfa yuhasab, za a masa hisabi, hisaban yasiran, hisabi mai sauƙi. To gashi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man husib, duk wanda aka masa hisabi aka bi abin ɗaya bayan ɗaya to za a azabta shi, sai ya sha azaba. To shine take cewa to ga can wancan ayan kuma Allah ya ce fa sawfa yuhasabu hisaban yasira, kaga ba azaba kenan. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce mata abin da ake nufi da wancan shine al'ard, za a bijiro wa mumini cewa kai ɗin nan rana kaza ka ci naman wani, kai ɗin nan rana kaza ka yi ƙarya, kai ɗin nan rana kaza ka yi rashin ladabi wa mahaifinka, kai ɗin nan rana kaza ka yi laifi kaza, ka yi laifi kaza. Duk laifin da kai wa Allah subhanahu wa ta'ala tsakaninka da shi Allah ya fi. Wanda kai tsakaninka da mutane sai a ɗauki ladanka a ba su, sai a girgire shi kenan, sai a ce wannan ya shiga aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa to wanda za a yi wa mumini ga wanda aka bashi littafinsa ta hannun damansa shine al'ard. Kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, ya ce na yi ya Allah, sai a ce to na gafarta maka jika. Zakil ard, bijirowa. Amma walakin man nuqish alhisab, duk wanda za a yi munakasha da shi a ce kayi, ya ce ban yi ba, to wannan kam sai an azabta shi, wannan bawan sai an azabta shi. To daga nan ne fa bayan an yi hisabi, kafin a je kowa ya ga makomansa na ƙarshe, ɗan aljanna ya shiga aljanna, ɗan wuta ya shiga wuta, akwai abubuwa da za su faru a wannan filin da yawa. Abubuwa da za su faru a filin da yawa, daga cikinsu akwai wata mas'ala wadda ake kiranta haudun nabi sallallahu alaihi wasallam, dausayi da Allah ya bashi, za a je a sha daga wannan tafkin alkausara da Allah ya yi kyautansa wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sa'an nan bayan wannan akwai mizan, auna nauyin mutane da auna ayyukan mutane da auna takardun nan da aka ba wa mutane ta damansu ko tagudinsu. Wato za a yi mizanin sahaiful amal, wancan littafin da wancan karɓatin dama, to za a je auna nauyi, sai a ga man thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun, man khaffat mawazinuhu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum fi jahannama khalidun. Yana cikin abubuwan da za su faru a wannan filin. Sa'an nan kuma akwai abin da ake kiransa sirati. Sirati wadda shi kuma kaman gada ce Allah ya shimfiɗa ta a saman wutan jahannama, wadda ɗan aljanna ba zai tafi aljanna ba sai ya bi ta kan wannan wato siraɗi ɗin, sai ya bi ta kan siraɗi. Sa'an nan kuma akwai mas'alar da ake kiranta ash-shafa'at, nau'ukan ceto, wadda mun ambaci guda ɗaya shine ash-shafa'atul uzma wallazi huwa al-maqamul Mahmud alladhi yahmadu nabiyyana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam al-awwaluna wal akhirun. To akwai nau'ukan shafa'a ɗin wadda su ma kusan cikin darussanmu na gaba insha Allahu za mu yi bayani a kansu. Sai kuma gaba ta ƙarshe-ƙarshe wadda ita ce shiga aljanna ga 'yan aljanna, da kuma yadda 'yan wuta in suka zo tsallake siraɗi su daga nan kawai, tun da dama gada ne akan saman wuta, siraɗin zai juya da su su auka cikin gidaddajinsu, sai ya zama abin da ya rage rayuwar ɗan aljanna cikin aljanna cikin ni'imomin da ba su da ƙarshe, rayuwar wuta cikin wuta, wanda shi ma in kafiri ne zai dawoma a ciki ba zai taɓa fita ba, in kuma musulmi ne Allah bai so ya masa afuwa ba sai ya babbaka shi, ya gasa shi, ya masa azaba kan laifin da ya yi, a masa azaba na wani lokaci sa'an nan a fitar da shi. Sa'an nan kuma za a samu wasu mutanen da su ba su shiga aljanna ba, su kuma ba a wuta suke ba, suna tsakani. Waɗannan mas'alolin gaba ɗayansu malamai suna tattaunawa a kansu a wannan rukuni na biyar da muke magana, wato al'imanu bil yawmil akhir, wadda za mu ci gaba da bayani ko bayanai gamsassu akan kowace mas'ala. Kuma kamar yadda muka ji nassoshi suna tsarge bayani na dalla-dalla kan waɗannan mas'aloli ɗin, to.
To haka ake so ka yi imani da su akan sifar da ayoyi da hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam suka tabbatar. Saboda matsaloli ne na gaibu. Idan ba daga wato hasken annabta ka samu aka haskaka maka ba, baka gani ba balle ka ce ga yadda auna ayyuka zai kasance. In ba daga aya ka ɗauka ko daga hadisi ba, ko kuma ga yadda siraɗi yake, ko ga yadda kaza ko kaza yake. Don haka abin da ake so mutane su jira shine su jira nassoshi su yi bayanin waɗannan abubuwan, sai kuma su yi imani kamar yadda nassoshin suka karantar. A nan ne mutum zai yi ingantaccen imani. Duk wanda kuma ya ɗauki ɗaya daga cikin matsalolin nan da dai ishara zuwa gare su ya ce bai yarda da shi ba bayan ga nassoshi sun tabbatar da shi, irin wannan mutumin zai iya barin musulunci. Don haka yana daga cikin rukunin imani, imani da yinin ƙarshe da kuma abin da zai faru a wannan yinin. Muna fatan Allah ka haskaka fiskokinmu ka kuma sanya mu daga cikin bayanka da za su tsira a wannan yinin. Allah mana jagora. Saboda ƙurewar lokaci a nan za mu tsaya. Wa sallallahu wa sallama baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله.